Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labarai daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ma'aikatan shari'a a jihar Kaduna sun sanar da tafiya yajin aiki saboda ba a biya su haƙƙoƙinsu ba. Hukumar Hisba a Kano ta kama mutane 25 da suka shirya auren jinsi a jihar. Gwamnan jihar Borno ya yi gargaɗi kan yadda 'yan Boko Haram ke amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙi. Sojoji a jihar Kebbi sun hallaka 'yan bindiga sama da 80 a jihar. Masu sauraro, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran a yau Lahadi 4 ga watan Jumada Ula shekarar 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoba shekarar 2025. Kanun labaran kuka saurara, sai ku gyara zama domin jin cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Amina Abdulrahman Hassan. Ƙungiyar ma'aikatan shari'ar Najeriya reshen jihar Kaduna sun tafi yajin aikin sai baba ta gani da zai fara a gobe Litinin 27 ga watan Oktoba shekarar 2025, saboda gwamnatin jihar ta gaza biya musu buƙatunsu da suka jima suna nema. A wata sanarwa da aka fitar bayan taron gaggawa da suka yi, ƙungiyar ta ce ba ta da wani zaɓi da ya wuce su tafi yajin aikin sai baba ta gani. Daga cikin abin da ƙungiyar ke buƙata, a samar musu da 'yancin gashin kansu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Sun buƙaci a ƙara musu albashi tare da biyan su albashin da aka riƙe musu na watan Afrilu da Mayun shekarar 2021, da ragowar haƙƙoƙinsu na shekara 9 da ya kai kaso 20 daga shekarar 2016 zuwa yanzu, tallafin tafiya da kuma alawus ɗin kayan sawar aikin ma'aikatan. Ƙungiyar ta ƙarƙare da cewa za su fara yajin aikin cikin ƙanƙanin lokaci a gobe Litinin, kuma duka ma'aikatan za su tsayar da aikin cak. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun sakataren reshen jihar Kaduna Nasir Harun ya kuma umarci duka kotuna da ofisoshinsu a faɗin jihar da su tabbatar da sun bi umarnin ƙungiyar. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sake gargaɗi cewar mayaƙan Boko Haram na amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙi. Zulum ya bayyana haka ne Mafa da ke Borno yayin da ya kai ziyara a jiya Juma'a bayan wani hari da aka kai. Gwamnan ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta magance matsalar bayan bibiya da bincike da aka yi. Ya ce barin makamai kamar jiragen yaƙi marasa matuƙi a wajen miyagun babbar illa ce kuma hatsari ne babba ga ƙasar. Zulum ya ce mayaƙan na amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙi a Dikwa, wanda hakan babban abin damuwa ne. Gwamnan ya jaddada muhimmancin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an magance matsalar. Sannan ya buƙaci al'ummar jihar Borno da su haɗa kai da jami'an tsaro wajen ba su bayanai masu muhimmanci da za su taimaka wajen magance matsalar. Idan za a iya tunawa, a baya an taɓa zargin mayaƙan da mallakar jiragen yaƙi marasa matuƙi, sai dai gwamnatin tarayya ta musanta a wancan lokacin. Gwamnatin tarayya a Najeriya ta ce tana haɗa kai da ƙasashen duniya domin yaƙar labaran ƙarya da wasu ƙasashe ke yi don ɓata sunan Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya bayyana haka a Burtaniya. Abubakar Murtala Ibrahim na da cigaban labarin.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya jaddada ƙudurin gwamnatin Najeriya na ƙarfafa hulɗa da abokanta na ƙasashen duniya domin yaƙar labaran ƙarya da ake yaɗawa domin ɓata sunan ƙasar. Idris ya bayyana haka ne a birnin London na ƙasar Birtaniya a ranar Asabar a taron yankin Birtaniya na Renew Hope Global Dialogue mai taken ƙarfafa hulɗa ta duniya domin sabunta tattalin arziki da kyautata martabar ƙasa a ƙarƙashin shirin sabunta fata, inda ya jaddada cewar haɗin gwiwa shine mabuɗin sake fasalta yadda ake kallon Najeriya a idon duniya.
Ministan ya nuna yadda Najeriya take fuskantar barazanar labaran ƙarya da ake yaɗawa game da ita, na wato na cewar wai gwamnatin tana kai hari ga mabiya wasu addinai a ƙasar. A cewarsa, sun mayar da martani sosai kuma sun bayyana a sarari cewar waɗannan labarin ƙarya ne daga waɗanda ba su da masaniya kan Najeriya, kuma suka buƙaci abokan wato hulɗar Najeriya na ƙasashen duniya da suka fahimci ƙasar su taimaka wajen yaɗa batutuwa na gaskiya game da Najeriya. Ya bayyana cewar ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai ta Najeriya tare da haɗin gwiwar hukumar kula da hulɗa da jama'a ta Najeriya ta ƙara wato ta ƙaddamar da ƙungiyar kula da martabar Najeriya domin inganta alfahari na ƙasa da kyakkyawan sunan da ta yi a ƙasa a duniya. An ƙaddamar da wato kwamitin da aka ƙaddamar da aikin kula da martabar Najeriya a duniya, wanda ƙwararrun masu tsara suna ke jagoranta, inda ƙarin bayani zai zo baya a wato zai biyo baya a watanni masu zuwa. Ministan ya ce a ranar 15 ga watan Oktoba da muke ciki za a ɗauke ta a matsayin ranar martaba Najeriya domin wayar da kan jama'a kan muhimmancin martabar ƙasa. Ya jaddada ci gaban da Najeriya take samu a fagen diflomasiyya, inda ya ce ƙasar za ta gudanar da taron ƙungiyar hulɗa da jama'a ta Afirka na shekarar 2026 da kuma taron duniya na hulɗa da jama'a na 2026 a Abuja, kuma ita ce ƙasar Afirka ta farko da za a gudanar da dukkanin tarukan a duniya guda biyu a shekara guda. Idris ya bayyana cewar manufofin diflomasiyyar Najeriya ƙarƙashin ƙa'idar Tinubu na wato ta dimokuraɗiyya, ci gaban ƙasa, yawan jama'a da 'yan ƙasar waje suna haifar da sakamako mai ma'ana. Daga cikinsu akwai shigar Najeriya a matsayin ƙasar haɗin gwiwa ta BRICS, zaɓen ɗan Najeriya a matsayin sakatare janar na ƙungiyar ƙasashe masu fitar da gas, da cire Najeriya daga FATF, wanda ke nuna nasarorin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A fannin cikin gida, Idris ya bayyana hoɓɓasar gwamnatin na kawo sauye-sauye. Ya nuna cewar a yanzu Najeriya tana aiwatar da tsarin haɗaɗɗen canji da shirin lamuni da ya amfani ɗalibai fiye da rabin miliyan, da rabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa, da sabon tsarin lamunin sayen kayan masarufi, da shirin shugaban ƙasar na iskar gas, da sababbin dokokin haraji guda huɗu, da kuma hukumomin raya yankuna guda biyar, da kuma ƙirƙiro ma'aikatar raya kiwon dabbobi ta tarayya. Ya jaddada cewar waɗannan shirye-shirye ne da yake inganta burin wato ƙasar na zama mai ƙarfi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a duniya. Ya ƙara da cewa Najeriya tana dawo da martabarta a gida da waje ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya jaddada cewar za ta ci gaba da ƙarfafa hulɗa da abokan hulɗar wato haɗin gwiwa domin tabbatar da ci gaban da ake samu. A cewarsa, su gwamnati ce mai sauraron jama'a da kuma aiki tare, kuma suna gayyatar su domin su nemi ƙarin bayani game da abubuwan ban sha'awa da ke faruwa a Najeriya, kuma su duba hanyoyin haɗin gwiwa da su wato da Najeriya domin ɗaga sauye-sauye da ake yi a Najeriya zuwa mataki na gaba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
To, an gaida Abubakar. Masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na zumunta na Instagram, Facebook, Telegram, YouTube har ma da X. Za kuma ku iya bibiyan mu akan lambobi na 08096399266 ko kuma 07060859911. Ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane, man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Rayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai 'ya'yan itatu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5 da lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki Yan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To, barkanmu da dawowa.
A nan kuma hukumar Hisba a Kano ta kama mutane 25 da ake zargi da shirya bikin auren jinsi. Abubakar Murtala Ibrahim na da ƙarashin labarin.
Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wasu maza da ake zargi suna yin shirin auren jinsi a jihar. Mataimakin kwamandan hukumar Mujahideen Aminuddin ne bayyana haka wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV. Ya ce an kama maza 18 da ake zargi 'yan daudu ne, kuma a cikinsu har da angon mai suna Abubakar Idris. Sannan akwai mata bakwai da suka halarci wajen bikin da sunan bikin. Mazauna unguwannin Hotoro a Kano ne suka yi ƙorafi bayan zargin 'yan daudun da yin auren jinsin a tsakani. A cewar su, suna kan gudanar da bincike kuma da zarar sun kammala za su gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu hukunci. Ya ce mutanen an wato sun kama wajen taro ne tare da ƙawata shi da sunan yin biki na auren jinsi, wanda suka je daga unguwanni daban-daban na cikin Kano. Daga ƙarshe ya ja hankalin iyaye da su dinga sa ido akan tarbiyyar 'ya'yansu domin kaucewa aikata ɓarna da baɗala a faɗin jihar.
A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Enugu sun samu nasarar ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su biyo bayan wani bincike da ya gudana a Ozalla Umueze da ke ƙaramar hukumar Nkanu a jihar. Hakan na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ya fitar. SP Daniel Ndukwe ya ce sun samu nasarar ne biyo bayan wani sumame da jami'an 'yan sandan suka gudanar a ranar 11 ga watan Oktoba shekarar 2025 da misalin ƙarfe 11:30 na dare. A yayin sumamen sun kama wata mota ƙirar Lexus 350 da bindiga ƙirar gida da kuma wata ƙaramar bindiga mai ɗauke da harsashi uku. Waɗanda ake zargin masu garkuwa da mutanen ne suka gudu suka bar su. Ya ce sumamen ya biyo bayan kiran da suka samu dangane da garkuwa da mutane da aka yi a yankin Awkunanaw a Enugu. Zuwa yanzu jami'an na ci gaba da farautar masu garkuwa da su da su je da su wato zuwa yanzu jami'an na ci gaba da farautar masu garkuwa da su da suka tsere. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Mamman Giwa ya yabawa jami'an bisa ƙoƙarin da suka yi da kuma nuna ƙwarewa wajen gudanar da aikin. Ya kuma yi kira ga jami'an da su ci gaba da kakkaɓe dukkan masu aikata laifi a lungu da saƙo na faɗin jihar. Daga ƙarshe ya kuma yi kira ga mazauna yankin da su ci gaba da bawa jami'an haɗin kai wajen sanar da dukkan wani motsi da ba su yarda da shi ba. Jami'an soji a jihar Kebbi sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga 80 da suke ƙoƙarin ƙetare jihar daga Zamfara. Mai baiwa gwamnan shawara na musamman akan sadarwa da dabaru, Abdullahi Idris Zuru ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi. Ya ce wannan wata babbar nasara ce da sojin suka samu. Ya ce an kashe 'yan bindiga ne a ƙaramar hukumar Ngaski bayan kayan aiki da gwamnan ya baiwa jami'an domin tsare iyakoki tsakanin jihar da jihohin Sokoto, Niger da Zamfara. Haka kuma gwamnan ya kuma sake buƙatar ƙarin jami'an soji domin sake ƙarfafa tsaro a iyakokin jihar. Dangane da 'yan bindigar da aka kashe, ya ce sojin sun samu bayanan sirri kan yadda 'yan bindiga suka je ƙauyen Makurdi, kuma a nan aka samu damar kashe su a tsakanin ranakun Juma'a da Asabar. Haka kuma an kuɓutar da mutane biyu da aka yi garkuwa da su, sannan an ƙwato babura masu yawa daga wajen 'yan bindigar. Tun a baya gwamnan jihar Kebbi ya haɗa kai da jami'an tsaro, musamman soji, don ganin an kawar da matsalar tsaro a jihar, har ma ya tabbatar musu da kayan aiki da motoci domin ƙarfafa musu gwiwa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran kenan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.